Assalamu alaikum guys. Barkanmu da sake kasancewa a darasi na hudu akan yadda ake koyar da forex trading a wannan YouTube channel mai suna Forex World. Idan masu sauraron mu ba su manta ba, a baya mun yi magana akan technical analysis da fundamental analysis. Na yi bayani akan fundamental analysis. Bayan fundamental analysis, na yi bayani akan yadda ake take profit, yadda za ka sa take profit da stop loss. Na yi bayani akan break even, BE kenan. Sannan kuma na yi bayani akan lot size. Mun tsaya akan lot size. To, insha Allah yanzu za mu ci gaba. Yauwa, kamar yadda na yi bayani akan lot size, to insha Allah yanzu zan ɗora daga lot size. A lecture na hudu, na uku, lecture da ya gabata kenan, na yi bayani akan menene shi lot size ɗin da amfanin lot size a forex trading. Yauwa, kamar yadda na faɗa, idan ka shiga MT4 ɗinka, ma'ana MetaFour ɗinka, za a gan shi kamar haka. A nan ake sa lot size ɗin, gashi nan kamar haka. Yauwa, a nan za ka zaɓi lot size ɗin da kake so. Dama na ga na yi bayani akan lot size, na yi bayani akan sa. To, lot size ɗin dai ga su nan kamar haka, ga su nan a sama. Akwai nano, akwai macro, akwai mini, akwai standard lot size. Nano shine wanda yake da 100 units, ma'ana 0.001, 0.001. Sannan duk pip ɗaya, duk idan kasuwa ta motsa, duk pip ɗaya idan kasuwa ta motsa, kana da profit na $0.01, $0.01 duk pip ɗaya. Sannan macro gashi nan daga ƙasa na fara. Gashi nan nano shine na ƙasa, gashi nan macro shine na saman nano. Shi kuma shine 1000 unit. 1000 unit. Volume ɗinsa shi ma shine gashi 0.01, 0.01. Shi kuma duk pip ɗaya, duk pip ɗaya idan kasuwa ta motsa, duk pip ɗaya kana da ribar 0.10. Kana da ribar 0.10 per pip. Duk pip ɗaya kana da 0.10. Sannan mini lot size shi kuma yana da 10,000 unit. Volume ɗinsa yanda ake sa shine 0.10, 0.10 shine volume na mini lot size. Shi kuma duk pip ɗaya, duk pip ɗaya kana da $1. Duk pip ɗaya kana da $1. Da kasuwa ta motsa, in pip biyu ne ta motsa, ta motsa pip biyu, kana da $2. Sai kuma standard lot size. Standard lot size shi kuma shine yake da 100,000 units, 100,000 units. Volume ɗinsa kuma 1, volume ɗinsa kuma 1. Sannan kuma duk pip ɗaya idan kasuwa ta motsa, duk pip ɗaya kana da $10. Duk pip ɗaya kana da $10. Yauwa. Kamar yadda na yi bayani akan lot size, yauwa, gashi nan a sama kamar haka. Gashi nan muna da lot, muna da units, muna da volume. A lot size muna da standard lot size, muna da mini lot size, muna da macro lot size, muna da nano lot size. Standard lot size gashi nan, unit shine 100,000 units. Volume ɗinsa shine 1, one lot size kenan. One lot size. Shi kuma duk kasuwa idan ta motsa da pip guda ɗaya, kana da ribar $10. Duk pip ɗaya kana da $10. Mini lot size shi kuma shine 10,000 units. Volume ɗinsa a MT4 kenan, MetaTrader in zaka sa, shine 0.10, shine volume ɗinsa 0.10. Shi kuma duk pip guda ɗaya, duk kasuwa in ta motsa, duk pip ɗaya kana da $1, kana da riba na $1, dala ɗaya kenan. Sai macro lot size shi kuma shine 1000 units. Volume ɗinsa 0.01. Shi kuma kasuwa idan ta motsa, duk pip guda ɗaya kana da ribar $0.10. Duk pip guda ɗaya kana da $0.10. Sai nano lot size, unit ɗinsa shine 100 units. 100 unit. Yawwa, volume ɗinsa shine 0.001.
Shi kuma duk pip guda ɗaya, duk pip guda ɗaya idan kasuwa ta motsa, kana da profit, riba na 0.01. Duk pip guda ɗaya kana da 0.01. Yauwa, gashi nan kamar yadda na bayani, wannan unit ɗin kaga kamar a standard lot size ɗin nan shine kaga 100,000 unit shine one volume kenan ko, 100,000 unit. To haka idan 2 volume ne, idan 2 volume ne, wannan unit ɗin zai zama kenan 200,000 unit. 200,000 unit shine shi kuma volume zai zama 2 a standard kenan, standard lot size. Idan 300,000 unit ne, volume zai zama 3. Idan 400,000 unit ne, volume zai zama 4. Idan 500,000 unit ne, volume zai zama 5. Idan 600,000 unit ne, volume zai zama 6. A haka har 9, har 9, a haka har 9, har 9 shine 900,000 unit, shine volume zai zama 9, zai zama 9. Shi kuma wajen riba, shi kuma misali yanzu kana trading, yanzu kana trading, misali kana trading a one volume, standard lot size kenan, a one volume idan duk pip guda ɗaya, a one volume idan duk pip guda ɗaya za ka samu ribar $10. To a two volume fa shine 200,000 units kenan. 200,000 units, duk pip guda ɗaya za ka samu ninkin 10, zai zama 20 kenan. Sau biyu kenan, sai ka yi times 2, zai zama 20 kenan. Idan 300 units ne, ya zama 3 volume kenan. 300,000 units ya zama 3 volume kenan. Shi kuma duk pip guda ɗaya ka samu ribar $30. Haka haka haka. To idan muka dawo a mini lot size, idan muka dawo a mini lot size shine 10,000 unit shine 0.10. Shine duk motsi ɗaya kasuwa idan ta yi da pip guda ɗaya, kana da ribar $1, kana da ribar $1. A mini lot size ɗin, idan ka ce kuma 20,000 unit, kin kaga zai zama 0.20 kenan. Tunda 10,000 unit, 10,000 unit ya zama 0.10, to 20,000 unit zai zama 0.20. Shi kuma duk motsi ɗaya idan kasuwa ta yi, kana da pip ɗaya, kana da ribar $2 a mini lot size kenan. Idan kuma ka ce 30,000 unit, idan ka ce 30,000 unit, kaga kana da 0.30 duk motsi ɗaya idan ta yi, kana da $3. Duk pip guda ɗaya kana da ribar $3. A haka aka har 90,000 unit, har 90,000 unit, a haka aka har 90,000 unit. 90,000 unit shine kana da zai zama 0.90 shine volume ɗinka, 0.90. Duk pip guda ɗaya kana da ribar $9 a 90,000 unit, a mini lot size kenan. Idan kuma kai daga 90,000 unit ai sai 100,000 unit, in ka ƙara 10, 10,000 a kai, in ka ƙara 10,000 zai zama 100,000 unit. To in ya zama 100,000 unit, ya zama kenan standard lot size. Ya zama standard lot size, ya tashi daga mini lot size ya zama standard lot size mai 1 kenan, 1, 2, 3, ya zama standard lot size. Idan muka dawo macro lot size, shi kuma unit ɗinsa 1000 unit shine 0.01 volume kenan. Duk pip guda ɗaya kana da profit na 0.10. Duk pip guda ɗaya kana da wannan ribar na 0.10. A macro lot size, idan unit ya zama 2000 units, zai zama kenan 0.02, ba 0.01 ba, 0.01, 1000 unit kenan. 2000 unit zai zama 0.02. Ribanka kuma zai zama duk pip guda ɗaya zai zama 0.20 per pip. A macro lot size ɗin, idan 3000 unit ne, zai zama kenan 0.03. Duk pip guda ɗaya kana da profit na 0.30. A haka a haka har 9000 unit shine 0.09. Duk Pip guda ɗaya kana da ribar 0.90. Yawwa, 9000 idan yake daga 9000 kuma in ya kai 10,000 kuma, daga 9000 in ka ƙara 1000, ka ƙara 1000 zai kai 10,000. To in ya kai 10,000 ya tashi daga macro lot ya koma mini lot. 10,000, in ya kai 10,000 ya koma mini lot, gashi nan a sama. Gashi nan a sama. To daga 1000 zuwa 9000 units, daga 1000 units zuwa 9000 units dukkan shi macro lot size ne. Yawwa, idan muka yo ƙasa, gashi nan nano lot size, shi kuma 100 unit ne, shi ne gashi nan 0.001. Idan kana da pip guda, idan kasuwa ta motsa pip guda ɗaya, kana da profit na 0.01. To a nano lot size gashi nan shine daga 100, 200 har 900, har 900 shine. Idan 200 ne zai zama 0.
Idan ya zama 200 unit, kamar in ya zama 200 unit shine zai zama 0.002 volume kenan. A profit duk pip guda ɗaya kana da 0.02 a nano lot size kenan. Idan ya zama 300 unit, volume zai zama 0.003. Duk pip guda ɗaya kana da ribar 0.03. A haka a haka har 900 unit. 900 unit shine volume ɗinka zai zama 0.009. Duk pip ɗaya idan kasuwa ta motsa kana da profit na 0.09. Idan kuma ya zama 1000 unit, daga 900 in ka ƙara 100 zai zama 9000, 1000 unit. To ya tashi daga nano lot size ya zama macro lot size. Yawwa, ina fatan kowa ya fahimci lot size ɗin nan. Ina fatan kowa ya fahimta. Duk wanda bai fahimta ba zai iya min magana a WhatsApp domin in mai ƙarin bayani. Za mu yi gaba mu shiga na next topic. Topic ɗinmu shine trading orders, ma'ana trading ɗin da za ka shiga amma ba a market price ba. Za ka sa order ne idan ya zo wani zone a shigar da kai cikin kasuwa. Za ka sa order. Idan ka sa order, kuɗinka ba zai yi sama ba, ba zai yi ƙasa ba. Ka ce ba za ka shiga kasuwa ba sai ya zo wannan zone ɗin. Ya zo wannan zone ɗin, ya zo wannan limit ɗin da ka sa, sannan za a shigar da kai cikin kasuwa. Yanzu gashi nan a sama kamar haka: akwai market execution, akwai buy limit, akwai sell limit. Wannan na farkon gashi nan market execution, abin da yake nufi irin misali instant market execution. Abin da hakan yake nufi shine za ka shiga kasuwa a wannan price ɗin da take a wannan lokacin. Yawanci traders da yawa suna shiga kasuwa ne akan price ɗin da take, amma akwai analysis da kake yi. Idan kai analysis ana sa limit. Yanzu misali abu yana $70, abin da zaka siya, currency da zaka siya yana $70, kana so ka yi buy akan sai yana $70. To kaga wannan market execution ɗin zai shiga, zaka shiga kasuwa instant a wannan price ɗin, a lokacin zaka shiga kasuwa. To amma zaka iya analysis ka ce gashi nan $70, amma baka so ka siya, so kake za ka yi buy yana $70 nan, amma kana target ɗin zai iya dawowa $40 currency ɗin nan. Sai ka sa limit ko da baka kusa, ka ce idan ya dawo wannan $40 nan a siyan, a sai ma, a yi buy. Shine kaga buy limit kenan. Ka sa limit daga yana $70 currency ɗin, sai ka sa limit idan ya dawo $40 a siya ma, a sai ma. To brokers ɗinka za su yi amfani da wannan limit ɗin da ka sa, yana zuwa wannan zone ɗin za su sai ma, za su sai ma. To wannan shine a buy limit kenan. A sell limit shi ma kamar hakan yake. Kana so abin yana misali currency yana $70, price ɗinsa $70 ne, shine price ɗinsa a lokacin. To kana so za ka yi sell, sai ka ce to kana lissafin zai iya zuwa wannan zone ɗin, zai iya zuwa kamar $90. Sai ka sa limit ɗin ka ce idan ya zo $90 a siyar ma, a yi a ma sell. Idan ya zo $70, a 90 amma sell, yana $70 currency ɗin. Sai ka ce idan ya zo $90 ka sa limit, ka ce idan ya zo $90 a yi maka sell, amma sell. Ko da baka online, yana zuwa $90 za ka shigo, za a shigar da kai market ɗin. Brokers ɗinka za su shigar da kai saboda ka ba su wannan Ka ba su wannan damar, ka ce idan ya zo, ka ba su wannan umarnin. Ka ce idan ya zo zone kaza, a sai ma ko a siyar ma, amma buy ko amma sell. Yauwa, wannan shi ake nufi da trading orders. Order, za ka sa order ba a market price ba. Za ka sa akwai buy limit, akwai sell limit. Shine na yi bayanin su yanzu. Yauwa, kuma a nan za mu tsaya a nan wajen a wannan lecture ta huɗu. Za mu tsaya a nan insha Allah. Sai kuma gaba za mu yi bayanin Allah da za mu yi bayanin time frame, za mu yi bayanin resistance da support level, da inda ya kamata ka yi buy da inda ya kamata ka yi sell. To insha Allah a lecture gaba za mu yi bayani. Yauwa, na gode. Sannan kuma duk wanda bai yi subscribe a wannan channel ba, ya yi, saboda gaba in mun ɗora abu kawai za a turo mai notification. Ya yi subscribe, ya danna alamar ƙararrawa. Amin, ya kunna notification kenan. Yanda.